أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم، ورضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضوان الله تعالى عن جميع مشايخنا مجيزين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمركين لنا والمفيدين لنا، وعن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga zatin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan rana mai albarka, mai alkhairi, mai girma, mai tarihi da muka haɗu a wannan babbar cibiya mai suna Mu'assasatu Darul Hadith Al-Aqdamiyya Abuja, wanda mun haɗu domin tattauna ɗaya daga shirye-shiryen da muke gudanarwa wanda yake gudana lokuta wanda suka gabata, musamman darasi mai suna tarihi. Wannan tarihi, kamar yadda mun yi muƙaddama ko kuma mun tattauna akan zama na farko, wanda mun ɗauki awwaliyansa, bi ma'ana tattaunawa gaba ɗaya kenan. Dama an ce shi tarihi ɗin za mu yanka shi gida biyu ne, ya zama A da B. To a matakin farko mun yi muƙaddama na gaba ɗaya, sannan sai muka zo sabida ladabi ga fadan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai muka ce to tun da dai B ɗin ya zama shine matafiyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan muƙaddamar da muka yi, bari mu je mu fara gudanar da B. To shine lokuta da suka wuce muka tattauna akan nisban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suke da alaka da haka. To bayan haka yau za mu tattauna ne akan A, wanda shi kuma A yakan koma can awwaliya ne na halitta, wato farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Kamar yadda na faɗi, daga nan za mu gangaro, misali tun daga al'arshi, su kursiyu, su lauhil mahfuz, su kalamu da sauransu. To a waccan mukaddamar da muka yi na farko har wa yau mun tattauna akan abubuwan da suke su ne farkon halitta ɗin. To al'arshi tana ciki. Saboda haka ita al'arshi, kafin karin bayani akan awwaliyat din al'arshi, malamai suna fassara shi da cewa sarir ne ko kuma sarirul mulk. Dalilin da yasa malamai sukan karkata wurin fassara ita al'arshi da sarirul mulki, saboda abin da ya faru wa Balkisa da kuma abin da ya faru wa Annabi Sulaiman alaihi salam da alhuda-huda. Kasancewar lokacin da aka ɗauko gadon nan, Annabi Sulaiman yana tambaya, haka za a rishiki, bi ma'ana gadanki haka ya zamo, haka za a rishiki, bi ma'ana haka gadanki ya zamo. Kuma wannan gado, alhuda-huda lokacin da ya dawo daga Saba ya ce walaha arshun azim, wato tana da wani gado mai girma. Annabi Suleimanu kuma ya maimaita kalman wurin tambayarta, haka za a rishuki. To sai ya zama lafazin al'arshi ya fita da wannan sigar. To shi yasa masana suka ga cewa to kadai shi wannan arshi din ko kuma al'arshi din wato sarirul mulk. Sannan ita wannan al'arshi din, akwai malaman da suke kallon cewa kawai wani falaki ne mustadirun muhitun bil alam, wani falaki ne wanda yake kewayayye, wanda ya kewaye alam gaba ɗaya, wato ya kewaye halitta. Akwai kuma wanda suke kallon cewa Ita al'arshi wani kalƙubba ne alal alam, wato sai ya zama kamar wani ƙubba, wato rufi kenan akan halittu gaba ɗaya na alam. Akwai wanda sukan kalli kuma sai su kalle ta a mahangan cewa ai saƙaful makhluqat ne, wato abubuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta, musamman ita ce ta yi musu murfi, wato a sama kenan, idan an kalli ma'anan saƙafu kenan. In kuma an yi kalli wancan bi ma'anan falaki din da masana sukan tattauna a kai cewa muhitun bil'alam, wato tun daga sama ita al'arshi din ta kewaye halittun Allah gaba ɗaya, har ta har ƙasan ƙasa ɗin ma gaba ɗaya ta kewaye, idan an ɗauki wannan ma'ana ɗin da suka bayar. Wasu kuma suka ce a'a, ba za a sifanta al'arshi da cewa falakun mustadirun muhitun bil'alam ba, saboda ai tana da kawai. Ibn Abi Hatim a cikin ma'ana Abi Hatim, ma'ana a cikin tafsirinsa yana faɗin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci al'arshi daga zumarratul khadra. Bayan haka a tare da ita al'arshi ɗin akwai arba'u kawai, wato wasu duraku manya-manya. Waɗannan duraku ɗin ma har yake cewa tsakanin kayima zuwa kayima akwai kimanin tafiyar shekara 80,000 daga wannan kayima zuwa wannan kayima wurin abin da.